In kuka dubi wato kamar yadda na ambata a farkon karatu na cewar waɗannan azzaluman ƙasar Isra'ila ba fa wannan ne faɗa na farko ba, kuma kila wanda kuka ji a baya ba shine na biyu ba. Sun surfafi ƙasashe mabambanta tun daga abin da ya shafi ƙasar Falastinu. Ƙasar Falasɗin shekara da shekaru, wannan rikicin fa da ake yi a ƙasar Falasɗin ya fi shekara 70. Ya fi shekara 70 ana bugawa. Isra'ila tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka yaƙi ƙasar Falasɗinu. Dare da yini, bama bamai, in ba ku manta ba bai wuce shekara 2 ba, sai da suka ɗauki wata 6 ana jefa rokoki, ana jefa bama bamai, sai da aka mai da ƙasar Falasɗinu yadda ka san kufai. Yadda ka san kufai, wai suna ƙoƙarin kashe Hamas. Abinda suka ambata kenan. Amma ai kun ji su da suka je ruwan rokokin missiles yana sauka a kawunansu, wai suna faɗin cewa wai ƙasar Iran wai bata bi ƙa'idan wato yaƙi ba, tana jefa bama-bamai akan fararen hula. A to su sun manta dugun da suka yi wa ƙasar wato Falasɗinu, mutanen garin Gaza, sun mance abin da suka yi musu. A yanzu ne za su fito suna wannan kukan saboda zalunci. Banda wannan, a 2006 sun yaƙi ƙasar wato Lubnan, ƙasar Lubnan kenan, sun yaƙe ta. Da wa suka yi yaƙi a wannan lokacin da? Lubnan duka, Lubnan ko Lebanon, sun yaƙe su a 2006, suka yaƙe su. Waɗanda suka yaƙa a lokacin ƙasar wato ƙungiyar Hezbollahi. In ba ku manta ba a wannan lokacin malamanmu a ƙasar nan da sauran ƙasashen waje da sauran ƙasashe suna ta jin daɗi saboda mai Hezbollahi ta samu nasarar kai wato ƙasar Isra'ila ƙasa da kanta ta janye a wannan lokacin. Haka a huɗubobi aka dingi addu'a ana fatan alheri ga ƙungiyar Hezbollahi da take ƙasar wato Lubnan kenan. Haka sun yaƙi ƙasar Egypt a 1956 a wani yaƙi da ake ce ma yaƙin Suez Crisis, sun yaƙe su a wannan lokacin. Isra'ila ƙasa ce azzalima, da zaran ta dangwala ta je da laushi sai ta shige ciki ta cutar da waɗanda za ta cutar, babu laifin fari ballantana na baƙi, ba abinda waɗannan ƙasashen suka yi musu, kawai suka fara yi musu rubdugu na bama-bamai. Kawai wai in sun ga suna yunƙurin samar da abin da za su kare kansu sai su ce ai ku zo, ko kawai a dare guda sai a fara jin bama-bamai kawai sun fara aika. Banda wannan ƙasar sun yaƙi ƙasar Suriya, Siriya kenan, sun yaƙe ta a shekarar 1967, sun yaƙe ta. Banda wannan sun yaƙi wato ƙasar Iraki sai da suka ga sun kai ta ƙasa. Banda wannan sun yi yaƙi ƙasar Iran, banda yaƙin da ake yi fa a yau, a baya ma sun taɓa ta. Taɓa wanda suka yi mata a lokutan baya, akwai lokacin da suka kashe mata waɗansu manya-manyan kwamandoji mutum kusan guda nawa suka kashe su a wannan lokacin. Bata ce komai ba, bata yi magana ba. Ashe tana jiran wato wani lokaci ne wanda zai zo, idan wannan lokacin ya yi za su gane kuransu. Gashi kuma suna gane kuransu a yau. Gashi a yau suna bin hanyoyi mabambanta. An hana Trump zaman lafiya, an hana shi bacci, yana nan ba shi can ba shi can, yana zama da waɗansu ƙasashe, wai ya za a samar da tsaro, ya za a zauna lafiya, ya za a yi kaza. Ya haɗa kai da waɗansu ƙasashen Larabawa kamar ƙasar Saudiya, kamar ƙasa kaza, kamar ƙasa kaza, wai a zauna lafiya, a daina wannan yaƙin. Sun yi ma ƙasar Iran magana, sun ce na ba wani maganan zaman lafiya, a ci gaba da fafatawa, a ci gaba da bugawa. Sun yaƙi ƙasar Jordan, sun yaƙi ƙasar Jordan, ba su bata a baya ba, sun yaƙi kaza. Don haka kun ga wannan sararin samaniyan da kuke gani ajiya ne na Allah madaukakin sarki, ajiya ne na Allah madaukakin sarki. Waɗannan ababen da ake harba su daga nan wurin a harba ya je wuri kaza, ta sama yake bi. Saman nan da yake bi akwai tsarin da Allah madaukakin sarki yake faɗi mana a cikin Alƙur'ani, was sama'i zatil hubuk innakum lafi qawlin mukhtalif.
والسماء ذات الحبك.
Bashi a iya nan wurin Ubangiji ta'ala ce da sama wacce take ma'abociyar hanyoyi. Kai kila kana ganin a nan ƙasa ne kaɗai ake iya samun hanyar hanyar da mota za ta wuce, hanyar da mashin zai wuce, hanya kaza ko labun shanu ko kaza. Ai asalin hanyoyi suna sama. Sai ka je ka samu geographers waɗanda suka karanci na Suka karanci wannan ɓangaren. A nan ne za ka gane saman nan da kake gani hanyoyi ne. Idan ka je ka binciki irin waɗannan maluman wanda suke magana game da abin da ya shafi yanan gizon nan, suna maganan wannan yanan gizon nan wato intanet ne wanda yake mai ƙarfi, sai dai in ba ku san yadda za ku samar da network a cikin shi ba. Hanyoyi ne waɗanda suke billions of hanyoyi da ke sararin wannan samaniyar. Kuma in kun auna daga nan zuwa wuri kaza, zai ba ku abin da wato ake buƙata. Kamar Abdullahi dan Abbas da wasu daga cikin maluma sun ambaci kalmar cewar wato alhubuk ana nufin hanyoyi waɗanda suke mabambanta da suke sararin samaniya. Don haka tunda mu mun gaza ganowa, kamar abin da Dr. Ahmad ya ambata, Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi ya ce bayan ya tafi ƙasar Iran ya dawo ya ga abin da ya gano, ya ce kwa iya tura 'ya'yanku su koyi ilimi a wajensu na abin da ya shafi technology, amma ku ƙyale su da shi'ancinsu. Shi'ancin nan mummunar aƙida ce, ba ta addinin musulunci ba, ba ta Ahlus sunna ba, ku yi watsi da aƙidarsu. To a yau gashi an gano ashe suna da wani wato ɓoyayyen ilimi na technology na daban wanda wato mafi yawancin ƙasashe a duniya ba su da shi. Mafi yawanci ƙasashe a duniya ba su da shi. Wannan fa iya defense ɗin fa ba fa ƙwaya ɗaya suke da shi ba, ba guda biyu ba, ba uku ba, ba 10 ba, ba 20 ba. Suna nan detecting ɗin missiles kawai suke yi, ana turowa suna karewa. Ban ce ba su sauka ba, suna sauka, amma kuma waɗanda ake tunkuɗewa ake buge su tun kafin su sako ƙasa, wallahi yawa suke da shi ƙwarai da gaske. Yawa suke da shi ƙwarai da gaske. Wani masani, wani ɓangaren, wani wato masani mai bincike game da abin da ya shafi abin da ke kai komo ya ambata cewar abubuwan da aka jefa wa ƙasar Iran, inda Allah bai sa suna da wannan air defense ɗin ba, to da tuna an ƙarar da ƙasar Iran gabaki ɗaya, da tuna babu ita a tsakanin kwanaki 2 nan kwata-kwata. Don haka wannan wato karatu ne wanda yake na daban kuma wanda yake mai faɗi ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. In Allah madaukakin sarki ya ba mu iko muka kuma samun wani lokaci, sai mu zo mu kuma dasawa game da abin da ya shafi wannan. Amma dai muna yi wa ƙasar Iran fatan alheri, muna yi mata fatan ta samu nasara akan ƙasar Isra'ila, azzalumar ƙasa wacce take ta daɗe a tarihin duniya tana cutar da ƙasashe. Kuma ƙasar Isra'ila nan ne capital ɗin Amerika, nan ne capital ɗin Amerika, nan ne capital ɗin Amerika. Ba za su taɓa barin su su kai ƙasa ba, ko sun kai ƙasa sai sun kuma ɗago su. Allah ya tsare mu daga sharrinsu, Allah ya tsare mu daga sharrinsu. Allah muke roƙo ya wargaza ƙasar Isra'ila, Allah ya yi maganinta. Eh, ka san sai dare yayi tukunna muke aikin mu. Eh, sai dare yayi ƙasar Iran take aika nata wannan. Da Allah mu sarki ya dace da mu. In dai kuna bibiya za ku riƙa ganin abubuwan da ke kai kuma wanda ke faruwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.